الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Asabar 22 ga watan Agusta, shekara ta 2015, wanda ya daidai da 7 ga watan Zulkida, shekara ta 1436. Muna wannan littafi na Al'adabul Mufrad na Imam Bukhari. Za mu tashi wannan babi na 253, inda yake babul muwasati sanati wal maja'a. Abinda ake ce muwasati shine ka taimaki mutum lokacin da ya shiga wani hali, kamar misali da ake cewa relief agency, ko kuma in ana zaizayar ƙasa a ce ecological fund, wato kyauta ko taimako ko alheri lokacin da mutum ya shiga wani ƙangi, kamar gobara, kamar fashi, kamar wata hasara, ya zama da cewa wata musiba ce ta samu mutum, ko ya shiga wani hali na ƙangi, ko karyewa arziki, ko rushewar gida. Shi ake wa muwasa ce, cewar ka kyautata wa mutum, ka taimake shi lokacin da ya shiga wani hali, kamar yadda aka misali ga gobara nan, ga ruwa ya rushe ma gida, ga abin nan fashi ko sata da sauran abubuwan da ake hasara. To shi ne Imamul Bukhari ke wannan babi zai magana kan taimako fi sana. Abin da ke cewa sana shi ne fari. Fari a waye gari ya zama na cewa a yi fari. To aka fari, ka taimaki mutane lokacin da suka shiga cikin halin fari. Wal maja'a, ita ko maja'a ba dole ya zama fari ba, shine a yi yunwa. Fari yana ɗaya daga cikin abin da yakan kawo yunwa, amma ba dole sai fari ba. Idan aka wata babban gobara ta cinye dukiyar mutane, ko aka yi yaƙi ya halakar da dukiyar mutane, ko wata musiba ta zo ta jefa mutane cikin ƙangi har yadda ya zama da cewa yunwa ta ishe su. An fahimta? To shi ne yake wannan babi zai magana kan waɗannan abubuwan. Shi ne ake cewa idan mutane suka shiga uku, kuma waɗanda za su iya taimaka musu su taimaka musu, su duk wanda ya mutu a cikin wannan musiba shi ne da laifi. Shi yasa kun ga ake cewa ya kamata wani ta ƙarar da haɗin Kanawa lokacin da aka yi wa sayar Gusau misali, cewa duk lokacin da mutane suka shiga uku, wajibi ne wanda yake da ikon taimakawa ya taimaka. Shi yasa gwamnatoci ma suke ware wani kuɗi na musamman saboda waɗannan abubuwa suke zuwa, kamar irin su tsunami da aka yi, irin su. Amma abin tausayi, ƙasashen Turawa sun fi yin wannan taimakon. Mu namu sai abin da baka rasa. An fahimta? To su ma abin da ya sa suke yin wannan taimako, ko da siyasa ce, za ka ga duk kantinan an ajiye ɗan asusu da za a dinga ba da gudunmuwa, ɗan canjin ka ka jefa. In ka ga dama ka samu ɗan dama ma ka jefa. To wannan suke ta tattarawa ba shi da lokacin ƙarewa, kullum za ka suna tarawa. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا حماد بن البشير الجهضمي قال حدثنا عمارة المؤولي قال حدثنا محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: يقول في آخر الزمان، ƙarshen zamani za a yi maja'atu, yunwa. A ƙarshen zamani za a yi yunwa. Kamar a yanzu ƙasashe da yawa suna nan talakawa su suke fama da ƙangi. Man adara kasu, duk wanda ya riski lokacin da ake irin wannan yunwa, misali mafi sauƙi kamar a Suriya waɗanda suka yi Tashin abin na hijira suka je aka aje su a kan ko kuma a waɗansu ƙasashe da ake yaƙi, a ɗauki mutane a kai su wani wuri a ajiye su, kaga su ma cikin yunwa suke. An fahimta? To annabi ya ce duk wanda, duk da cewa wannan magana ta Abu Hurairah, amma kamar da malamai suka faɗa hadisin annabi, man adara kafa, duk wanda ya riski lokacin da ake wannan hali na musibar yunwa, fala ya adilla bil akbadil jai'a, kada mutum ya daidaita wani abin kirki da taimakawa mai rai. Wato babu wani abin kirki da za ka daidaita shi da taimakawa mai rai, kama a ƙauyuka, kama a wajen da ake yaƙi, kama a garuruwan da aka samu wasu musiba. To duk wani alheri da za ka yi to ba zai daidai da masu rai karaya ba. An fahimta? To shi ne ce fala ya adinna, ko ka ce kada ya kaucewa al'akbar masu hanta. Ai ba wasu ma yana cewa ha hanta ta ɗan yi daɗi, ta ɗan ji daɗi, bari ruwan ɗan sha hanta ta ɗan yi sanyi. An fahimta? To fala ya adilla bil akbadil jari'a, kada ya kaucewa hanta mai kamayin wata, ma'ana kada ya kaucewa masu rai. An kawo hanta ne saboda hanta tana da alaƙa da abinci, tana da alaƙa da rayuwarka. حدثنا أبو اليمان قال حدثنا شعيب بن أبي حمزة قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن الأنصار مكان مدينة lokacin da musulmi na Makka suka yi hijira da na waɗansu garuruwa suka yi hijira suka zo Makka, suka zo Madina. To mutanen Madina manoma ne, don haka duk wanda ya yi hijira ya dawo Madina, su mutanen Madina su suke ɗaukar ɗawainiya, su ba shi abinci, su ba shi wajen kwana. Tun abin yana zuwa ɗan kaɗan, mutum biyu, uku, huɗu su zo, kamar yadda kuka sani, wanda da cikin sahabbai ya ɗauki Abdulrahman bin Auf ya kai shi gidansa, ya ce ga matansa nan guda biyu, ya zaɓi wanda yake so ya fice ta. Ya raba, ya tafi da shi gonarsa, ya ce zai raba biyu, ya tafi da shi kasuwa, ya ce zai raba masa komai biyu, duk yake ba na so. Ya ce ga fito da matansa, ɗaya daga cikin matan ba a lokacin da ya aure ta ba kamar ta, amma bai ji tsoron wannan ba. Ya zai fito da matansa guda biyu, ya ce ga sanan zaɓuwar da kake so da sake ta sai idda ka aura. Ya ce na gode. Sai tafi da shi gona, ya nuna masa gonakinsa, ya ce wacce kake so ka zaɓa? Ya ce na gode. Ya tafi da shi kasuwa, ya fito ya nuna masa duk irin kunansa da waye da zuciyarsa, ce wacce kake so? Ya ce na gode. Ita ne yake son ma. Ya ce nuna min hanyar neman kuɗi. Ku ga gani ba ɗan bilis ba ne, muku yanzu mutane ɗan cin bilis ne su, shi ba ɗan cin bilis ba ne. Ya ce nuna min hanyar inda ake harkar kasuwanci, wani abu da zan yi in kai shi inda ake yin abin nan ɗaure baki kaya, kamar yadda aka yi na a kantin Kwari, baki su zo a ɗaure musu kaya. Da kuma tun da shi ya iya kasuwanci, in ka zo bako ya kai kai ne za ka sai kaya da kyau. Haka ya dinga yi, sai gaji ya zo yana da cikin wanda suka fi kowa kuɗi a cikin musulmi, Abdulrahman bin Auf. Amma mu ko yanzu ne sai mutum ya da'awa musulunci kuma gashi da cin bilis, shi ma zaune ba ya son ya motsa. An fahimta? Allah yana nan. To shi ne yake cewa mutanen Madina in zamana cewa al'ummar musulmi sun yi yawa, qalat lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai mutanen Madina suka ce da annabi sallallahu alaihi wasallam, aqsim bainana wa bain ikhwanina an-nakhl nakhil. Ya rasulullah, gonakinmu gaba ɗaya, su mutanen Madina suka ce gonakinmu gaba ɗaya haɗa suka raba mana da mu da waɗanda suka yi hijira daga Maka.
An fahimta cewar gonakinsu su mutanen Madina, a tara mutanen Madina ga mutum nawa ne, a tara mutanen Makka ga mutum nawa ne, a raba gonar daidai. Amma ba gonar za a raba ba, bishiyoyin da ke cikin gonar da benan su za a raba, tunda su ne kuɗin. Ƙala la, annabi ya ce na yadda ba, saboda ba a san dukiya ta tozarta na farko ke, ba kuma a san wanda yake modaci ya zama talaka bikin. Na uku, ba a san a sa mutum a halin da zai zo gobe yana nadama. Ta ka iya da. Amma yanzu shi talaka so yake gaba ɗaya ɗebi dukiyar mutane a raba biyu. Shi kansa wannan kwaminisancin ɗan ƙarya ne, inda gaskiya ne da ya kamata ya ɗore, amma ga shi na sai rugujewa yake yi, saboda akwai zalunci a ciki na cewar wani ba zai sami yadda yake so ba. Wanda Allah ya masa baiwa, to ina da shi? Akwai waɗanda kwaminisanci ya taimake su, kamar the first one, first village in the world, wannan ƙauyen na Kana. Kaga su wannan kwaminisanci ya taimake su da suke haɗa amfanin gona gaba ɗaya su siyar tare a dinga raba mu. An fahimta? To annabi shi ba zai yi ba. Shi yasa musulunci ba capitalist ba ne, amma ya yarda da capitalist akan ya yarda da kwaminisanci, saboda capitalist zai taimaka wa mutane su kowa ya ƙoƙari, amma bai yarda da kuma kwaminisanci ba, bai kuma yarda da capitalist na cewar a manta ƙarfin launa ba, domin sharar capitalist shi ne baya tausaya wa ƙarami, kowa so yake yi ya zama ya danne mai ƙarfi. Yau shi capitalist akwai sharri a cikinsa mai yawa, gurguzu ma akwai sharri mai yawa a cikinsa, amma capitalist ya fi ba wa mutane dama na kowa ya kuɗi in yana so. Faƙalu suka ce, tunda ba za a raba mana ba, takahunan ma'una, to su mutanen Makka da suka yi hijira su zo su yi tarayya da mu wajen aikin gona, wani shirikukum fi samarati, in mun samu amfanin gona mu raba tare. Annabi ce to ya yarda da wannan. Kalu suka ce sami'na wa ata'na, mun ji mun bi. Kaga abin da ƙasashen Turai ake yi cewar mutum ba zai yiwu kawai ya zo kawai ka ɗauki kuɗi ka bashi ba ko ba biyar ba dalili ba. Bature ba zai riga ba, saboda bai san da hujjar da za ka bashi ba, sai dai ka taimaka masa ya sana'a. To kaga abin da annabi ke so karantar da mutane shine kowa ne motsi in ya so kuɗin su zo tare, amma wani mutum ɗaya ya yi motsi. Indira Gandhi yana cewa dukiya ba tare da kayi wahala ba, ba ta da amfani. Kar abubuwa ne guda bakwai ya faɗa. Dukiya ba tare da ka sha wahala ba, ba ta da amfani. Ya ce siyasa in babu mutunci ba ta da amfani. An fahimta? To, haddasana Asbagh. Zaka a tsari na addinin musulunci babu ɗaurewa zaman banza gindi ko rashin aikin yi kenan. Babu, ba addinin musulunci wannan yake ba. Babu shi addini. Babu. Abin da yake addini ƙoƙari kowa ya himma ya ƙwazo. حدثنا أصبغ قال أخبرني ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب أن سالما أخبره أن عبد الله بن عمر أخبره رضي الله عنه أن عمر ابن الخطاب رضي الله عنه قال عام الرماد. Umar bin Khattab ya faɗa a amar Ramad shekara ta 18 bayan hijira. Ana cewa amar Ramad ne saboda wato bazara, iyakar bazara da ka sani.
Irin bazarar nan da za ka ganta, wato bishiya ta bushe ta zama ƙauye, ƙasa ta ganta ta bushe ta bushe. Irin bazarar nan da za ta zama na cewar wato har ka kasa jin wata iska mai sanyi. Su sai zama da wannan lokacin in iska ta ɗauko ƙura, yadda ka san toka haka za ka ganta ta buɗe mutane. To shi ne a wannan shekarar, wato in ka ga irin mutum ya ga halin da musulmi suka samu kansu a Amar Ramad, shekara ta 18 bayan hijira, zamanin Sayyidina Umar, gaba ɗayan Madina sa ɗaya ke yanka, sa ɗaya za a yanka. Ya zo kowa ya zo ba zai sai sama da abin da zai bashi yanka ɗaiɗai na mutanen gidansa. Sa ɗaya tak za a yanka, wanda ya samu shi ke, wanda bai samu ba shi ke. Sannan kuma abinci, abin nan naman daji, kura, irin manyan namun dajin nan da suka giwa da abin da irin su kura, irin su biri da sauransu, saboda masifan yunwa su kansu suna cikin ƙauyuka, yunwa ta yunwa, cikin gari suke zuwa a dinga kokawa tsakanin mutum da dabba na abinci a lokaci. To wato masifar da suka samu kansu ta isa, kana kallo za ka ga dabba ta faɗi ta mutu, ba za ka yi mutu ba ka da wata mafita. Ta zo tana jin yunwa, ba abinci ba ruwa. An fahimta? To wakanat sanatu, wannan fari ne, shekara ce wata ke shadidatun, matsananciya, mumillatun, kowa ya kai sai ka ji a jikinka. Shi ne mumilla, wasu tashi ta yi zafin da kowa sai ya ji a jikinka. Ba'ada man shahada Umar fi imdadi arari bil ibl, Umar bin Khattab ya dinga aika wa mutanen ƙauye raƙuma da za a yanka musu su ci, a ɗebi ruwan da raƙumi yake ajiye a cikinsa na shansa na kwana 40, mutane shi ma su samu su dinga ɗan kurɓa suna sha. Wal qamha, da alkama, wal zaiti, da mai, min al aryaf kullaha, duk manoma an aika musu da abinci, saboda ba abin da za ka iya nomawa. Aryaf manoma, ƙauyuka da manoma duk kai, hatta balhatil aryafu kullaha, har aka waye gari ita kanta ƙauyukan da suke da manoman su kansu suka zama bayan da su mimma jahada hazalika, na musibar da suke ciki, wato suka zama balha, wato ka zama baka san ma me za ka yi ba. Amma duk yadda kuka sani galibi a ƙauye, idan bazara sai bazara, sai kunun tsamiya kawai shi da abinci, sai rogo wanda ya sa a yi samu rogon, sai rogo, sai duk mutum samu, sai kuka juya ya zuba masa ruwa juya ya mai sa. Shi ne ka tambali ne, ka tambali ne jamba nono a dama da ruwa. An fahimta? To ta haka mutum irin wanda shi yasa ake kaɗan raba, ake kirani, saboda in bazara ta yi babu wani abu wanda za ka iya ci a ƙauye. In bazara ta yi bazara, babu kowa ka to irin wannan musibar ta kowanne ake yi. Umar bin Khattab fa gurasa ɗaya aka ce gurasa ɗaya ba zai cinye ta rayuwa ba, saboda yana ganin ba zai ƙoshi ba, mutane suna jin yunwa, ba zai ci gurasa ɗaya ba. Kamar Annabi Yusuf alaihi salam, waɗannan shekaru 7 ne faɗa na yunwa da aka yi su, haka yi shekarar 7 baya cin abinci sai sau ɗaya, saboda kulawa da tattalin dukiya na al'umma.
To Umar bin Khattab ya zama na cewa haka har wani lokaci idan cikin sake kullu Umar saboda yunwa yake ko ki kuka ko ki yi shiru, ba za ki ƙoshi ba sai mutane sun ƙoshi. In kike ga irin wannan ƙaran nan ta yunwa, kike oho, ko ki kuka ko ki shiru, ba za ki ƙoshi ba sai mutane sun ƙoshi. Fa kama ya da masifa sai masifa, ya kirawo jama'a yake ku zo, ya kira Abbas babban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake Ubangiji, lokacin da annabinka yake nan muna roƙonsa ya roƙe ka ka ba mu, to yanzu ga bafansa. Sai ce da Abbas su roƙi Allah. Wannan hadisin shi ne kuma da kansa musulmi suka ta rigima shi kuma a kan wannan, ya ce ba haka za a yi, wannan ce. Fakama Umar da Umar bin Khattab ya miƙe yana addu'a. Fakale ce Allahumma ya Allah, ij'al rizqahum ala ru'usil jibal, Allah ka sa arzikin mutane akan duwatsu. Me yasa kake dutse? Inda dutse yake ne tiriri da tafiya sama ba a yi ruwa tashi. An fahimta shi yake magana. Fastajaba Allahu lahu, Allah ya amsa addu'arsa. Walil musulmi da musulmi. Yayi kuka Umar a zamanin sa, yayi kukan da idansa ya zagi shi, a ganin sa yana ganin ko da laifin a jibin ba ne, amma yana jin tsoro kada ya zama na cewa da hannunsa a ce mutane ku ta tuba ga Allah, kowa ya tuba ga Allah, Allah ta istighfari, kowa yana tabba ku ta tuba ga Allah. Amma shi Umar bin Khattab yana kuka cikin dare, ya kuka, ya kuka, yake Allah, inda laifi na Allah kada ka halakar da su dani. Ruwa ne a gefen shimfidarsa a koko, baya bacci, zikiri kawai yake. Da bacci ya kwashe shi haka, da ya farka sai ke gona ruwan sake wanke fuskar. Da haka in ka ga ya samu ya bacci, sai ya zauna gindin wata bishiya kawai, ciwo bacci ya dan kwashe shi, baya iya zama. To faƙala hina nazala bihi al-ghaith, lokacin da Allah ya saukar da ruwan sama, ya ce alhamdulillah, mun gode Allah. Yace ko wallahi na rantse da Allah, law anna Allah lam yafrijha, da Allah bai yaye mana halin da muke ciki ba, ma taraktu ahla baitin min almuslimina, ba zan ƙyale wani gida na musulmi ba, lahum sa'atun, da suke da wata wadata, illa adkhaltu ma'ahum adadihim min alfuqara. Idan su 10 ne sai na shigo musu da mutum 10 gidansu, in su 20 ne sai na aiko musu da mutum 20, idan su biyu ne sai na kawo musu mutum biyu. Shine yake illa adkhaltu ma'ahum, sai na shigar musu da adadihim, adadin yawansu, min alfuqara, na talakawa. Yake domin falam yakun Islami ya halika, ba yanda za a yi mutum biyu su halaka min da'ani ala ma yuqimu wahid. In dai abinci zai ishi mutum ɗaya, to in mutum biyu suka raba shi suka ci tare, ba za su ci ba. An fahimta? Da haka wannan shekara ce wacce take ba ta da daɗi ta a wannan shekarar ne ai Sayyidina Umar ya ce wanda bi yayi sata, in abin da ya sata bai wuce bukatarsa ba, ba za a yanke masa ba. Shi ne za ku dinga jin wasu su dinga cewa a ai ba za a yanke hannu ba sai mutane sun wadata, su kawo maganar Umar. To ai Umar a zamanin Amar Ramadi da haka yasa doka yake duk wanda ya sata a dubi abin da ya sata, in abin nan da ya sata ya dace da buƙatar rayuwarsa, bayan ki hannu. A wannan hali ne barorin Abdurrahman bin Auf suka je suka ɗauki raƙumin wani suka yanka suka ci. Aka zo yake to ba za a yanke muku hannu ba.
Kai mai raƙumi nawa ne raƙuminka? Ya ce misali ₦50,000. Ya ce da Abdulrahman bin Auf zo, wannan raƙuminsa ₦50,000, amma za ka biya shi 150,000, saboda kai mawadaci ne, ka babbarorinka har suka shiga cikin yunwa suka je suka yi sata. Za ka fi mun ninka maka, inda ya ce kuɗin raƙuminsa 50,000 ne, 150,000 za ka kawo ka ba shi. To waɗannan shi ne wasu kuma suka ce aikin na Umar ya rusa dokar musulunci, ya ƙi aiki da doka. Kai da tsammani akwai exemption ko a cikin doka ko babu? Akwai room na exemption in abubuwa suka zama dole ka afuwa ka ɗauke kai. Da haka amma su rashin sani da zalunci da ake Umar bin Khattab sai a ce ai yayi watsi da dokar musulunci, yayi kaza yayi kaza. A wannan shekarar da aka yi ma ya za ka yi? Yanzu da aka zo aka waye gari aka yi ma yar Gusau, mutanen Kano suka dinga aikawa da amfanin gonarsu da abinci don a taimaka mutane, su kansu mutanen Kano zuwa ba sai suka shiga uku ba? Haka ba haka ba ne. To shi yasa wajibi ne mutum ya tanadi kuɗi, ya tanadi wadata, ya samu sana'a, ya samu hanya mai ƙarfi da zai riƙe dukiya, saboda ita musiba ba sai shi take zuwa ba, ba ta sallama za ta zo, ba ta sallama sai dai kawai ganta lokacin da wani kullo ta baka sani. Dole ne mutum ya koyi tattali, ya koyi tanadi, saboda rayuwa ba ta da tabbas, ba ta da tabbas, bare ma a ƙasashe irin namu jiya da yau. To حدثنا أبو عاصم عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن أكوع. Wannan Salama ɗaya ne daga cikin sahabbai da Allah ya ba su gwaninta doki, zai iya gudu akan doki, yana gudu kuma yana harbi. Kala yake shi ne annabi ki da shi lokacin da mutane suka zama suna faɗa a junansu, ka taɓa takobinka, wasu kuma ce Muhammad bin Musallam. قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من قال لك da hayaku layyaku layyaku la yusbihu ahadukum ba'da thalathati, kada ɗayanku bayan kwana uku da layya ya zama a samu wa fi baitihi minhu shay'un, akwai nama a gidansa. An fahimta? Mutum ya zama da cewa a yi sallar idi naman ne ya kwana uku, hukuncin ya tashi babu shi, amma shi ne amfanin gwamnatoci lafiyayyu masu aiki da yanayi. Shi ne annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kada wani mutum ya dai bar naman da ya kwana uku, mana lalle ya rabar da shi. Wannan ma kana al'amul muqbil, da wata shekara ta zagayo, kalu sai sahabbai suka ce ya rasulullah, naf'alu kama fa'alna al'amal madi, shin bana ma ba za mu bar naman ne ya kwana uku ba? Kala yake kulu, a ku ci naman ku, waddakhulu, ku ɓoye ma in kuna so. Fa inna zalika al'ama, domin ita wacce shekara kanu fi juhudin, mun baki da suka zo cikin talauci, fa aratu an tu'inu, za ka nake kun ku taimaka. An fahimta? Saboda an yi baki da suka taho daga garuruwansu saboda halin talauci da yunwa. Ba annabi ke duk wanda ya yanka wata dabba su kada ya wuce kwana uku ya rabar da nama. Da shekara ta zagayo ba bakin, aka ce kowa yadda yake son naman. Domin naman layya in ka ga dama ka cinye kayan da kai kaɗai, kada ka ba kowa, ba kai laifi ba. In ka ga dama ka rabar da shi duk kada ka ci, ba kai laifi ba. In ka ga dama ka raba uku, ka ci kashi ɗaya, ka ɓoye kashi ɗaya, ka ba da kashi ɗaya, ba kai laifi ba. Kai ka je ka yi na ga dama da layya kawai. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an yanka dabbobin hadaya yake da wanda da cikin sahabbai, kai gyara mana naman nan mu tafi da shi. Annabi dinga cin naman hadayarsa daga Maka har ya zo Madina bai kare sai na ci. Ka kuma san yayi fiye da kwana 10 hanya.
An fahimta? Naka naman ne, naman ka ne, yanzu ka je ka fita an da kake. Sai dai gwamnati tana da iko duk lokacin da ta ga za ta kafa wata doka don al'ummar ƙasarta, za ta iya, don maslahar ƙasarta. Kamar misali sai da la'ali, wata ran da aka zo masana suka ce za a yi zafin rana wanda ba kowa ne zai iya ɗaukar wannan zafin ba. Kun ga ai ƙarfe 9 na safe aka sallah asuba, aka sallar juma'a. Aka ce to jama'a, kowa ya zo sallar juma'a da hantsi gobe saboda za a yi masifar rana. Sai kuma mutane suka zo sallar juma'a ƙarfe 9, kowa ya tafi ka gida, shi gida, an yi juma'a. To wannan ba hukuncin da zaka ba ne yanzu dan kana yi ma shi ne aka taɓa yi a Kaduna aka kai rigima sosai. To haka su ba gwamnati ba ce, gwamnati ce ba gwamnati ba ne, shi ne karambani tantance ne aikin gwamnati ne aikin ɗan ƙasa. A addinin musulunci akwai dokoki da annabi yayi wanda yake na gwamnati ne, akwai wanda yake na ɗaiɗaiku ne. Saka yanzu ba ka da iko zaka zo ka ce a yi sallar juma'a ƙarfe 9 ko ƙarfe 10. Gwamnati ce take da wannan. Idan masu forecast suka ce a za fa a yi ruwan sama mai zafin gaske, ko za a yi ruwa da kankara, ko kuma za a yi zafin rana, to jama'a muna ba da umarni sallar juma'a a zo a yi ta ƙarfe 8 na safiya ko 9, kowa ya tafi sa. Wannan ta yi gwamnati, ba mutum ɗaya ba. Waɗannan ɗan uwanmu da suke ta waɗannan abubuwan su ba gwamnati ba ne, kuma alhamdulillahi suna kan addini, amma sun yi kuskuren fahimta, amma suna da kan addini. Amma gwamnati ce take da iko ta ce i. Kamar lokacin da aka samu rashin kwanciyar hankali a Tunisia, aka yanke hukunci cewa to sallar azahar da la'asar a haɗe su, sallar magariba da isha a haɗe su, shi asuba kowa ya a gida. Wanda yake wannan tun wajen shekara wajen 700 aka yi, amma har yanzu su Tunisia suna aiki da wannan tsarin nasu. An fahimta? Kamar sallar juma'a da aka zo aka tsara ta cewa wannan unguwa ku yi sallar juma'a ƙarfe kaza, wannan unguwa ku yi sallar juma'a ƙarfe kaza, wannan unguwa kuma kada ku yi sallar juma'a sai dab da la'asar, kuna gama ku tashi ku yi la'asar. To shi ma har yanzu su Tunisia ba su daina aiki da haka ba, wanda yake da tun wancan lokacin ne. Laka gwamnati tana da cikakken damar yin doka akan duk wani abu da zai amfani ƙasa, amma doka in lokacin ta ya tsaba amfani sai a ajiye ta, sai kuma a koma inda aka fito. An fahimta? Shi ne amfanin Law Reform Commission, cewa a dubi dokar da ta mutu a ƙara ta kashe ta, wanda ta suma a farfaɗo da ta, wanda ba ta nan a kawo ta. An fahimta? To babun babi a tajarub, ƙwarewa, experience, gogayya, ƙwarewa ba a siyan ta. Lauyoyi ma ka suke cewa ba za ka iya siyan experience ba, ba a siyan experience. Ƙwarewa, gogewa ba za ka iya siyan ta ba. Komai za ka iya siyan sa, amma ba za ka iya siyan ƙwarewa ba. Za ka iya siyan gado mai kyau, amma ba za ka iya siyan bacci ba. Ko? Ba ka ba. Za ka iya siyan magani ka sha, amma ba za ka iya siyan lafiya ba. An fahimta? To ita ƙwarewa tana zuwa ne daga gogayya. Shi ne amfanin musiba, shi ne amfanin tashin hankali, shi ne amfanin talauci, shi ne amfanin shiga uku, shi ne amfanin hasara, domin za ta taimake ka. Wanda yake ya sha wahalar neman kuɗi ba zai wa kuɗi wasa ba, amma ɗansa da bai san daɗin kuɗin ba, bai san wahalarsu ba, kashe su ya sani, sai musu duka ɗaya. Kai ka shekara 50 kana yin bauta, shi kuma zuwa shekara 2 kashe su. An fahimta? To saboda babu experience, babu gogewa, babu ƙwarewa. Da haka rashin ƙwarewa shine jigon hasara.
Da mutane sun san alherin da ke cikin musiba, da ba za su yi addu'a Allah ya kawo ta ba, amma idan sun ta zo sai sun ci ribarta. Haramun ne ka roƙi Allah ya kawo musiba, amma idan ta zo me ribarta? Me ribarta? Shi yasa da idan za a koya ma kasuwanci sai da damuna ana marka marka ba baki, a kwashe ka tafi da kai kasuwa, ku je ku zauna tun zafi kai ta hamma, sai dai ka ɗauko ruwan alwala kai sallah a zahar, ka yi la'asar, ku dawo gida. Da haka da babarka ta ce za ta yi rigima kuɗin cefa ne, kai ka san ba a samu komai ba, don ba wanda ya zuciya ba ka koya. Da haka sai ka ga shi kenan. Me yasa ba kula ta ke riƙe shanunsa a ke rigima da shi? Saboda ya san wahalar da yake sha wajen ci da su. Da ka yanka guda ɗaya sai dinga lissafin da zai ci. Za ka gyara experience, gogewa, ƙwarewa ita ce rayuwa, ita ce knowledge. Shi yasa ma Ingila nan gaba suna nan suna cewa suna tsammanin wajen 2050 ko kuma 2040 za su fifita ƙwarewa a kan qualification. Takaddunka na makaranta ka riƙe kayanka, kamar yadda Amerika take karatu don kanka za ka yi, ƙwarewar ka muke, kuma ba za ka yi karatu ba ka aiki ba, ka nemo kayanka. Za ka ma ka je za ka shiga university ma sai ka ci bashi, saboda kai ne da riba, ba ruwan wanda kai. To su kansu Ingila suna da niyyar cewa nan da shekaru 20 masu zuwa su qualification naka ne, amma kana son ɗauke ka aiki sai an ga ƙwarewar ka tukuna, ita ce abu kallo. Kuma idan kana da hankali, bankunanmu lokacin da mutane a banki waɗansu ma 'yan sakandare ne, amma sun kai GM, sun kai MD, sun ƙware, sai aka zo aka ce ai qualification ɗinsu na sakandare ne, aka cire su, aka ɗebo 'yan jami'o'i, aka ce sai mai digiri. Daga nan bankin ya zo ma bacci da zazzaɓi. Haka kuma idan ka zo ka samu lauya wanda yake yanzu gani kawo, ai ba san ba ko ba san ba, amma dole ka sallama masa ko da awalar haka kai matsayin san. Da haka wannan kwarewar da mutum zai je ya zauna ya zauna ya shiga kotu ko ya ta rigima da shari'a ya shekara 10, shekara 20, babu yadda za a idan ka je kawai ka je ka yi karatu, ka tafi school of law, ka fito ka je kana ta karatu, ka zo kana da digiri, ka zo ka ce wai wannan kwarewar da ya yi ta shekara 20 wai kai ka zo ka ce ka fi shi. Ko ka zo ka samu wani malamin makaranta da ya riɗe yana karantarwa, har kai ka zo kai firamare a gabansa, ka je ka dawo, ka je ka tafi university, ka zo kuma ka zo ka ce kai ne principal, shi kuma yana malamin makaranta. Haka daga ce wannan ƙwarewar ta tabbata. Ko ka zo ka samu wani ma'aikacin asibiti wanda ya shekara 30 yana aiki, kai dan ka fito ka yi housemanship ka fito, ka ce wai kai yanzu yanzu nan gwani ne, ka yi fiɗa kamar almakashi a ciki. An fahimta? Za ka ƙwarewa wata aba ce mai girma. Shi ne Bahaushe yake cewa abin da babba ya gano daga zaune, yaro ko ya hau tsauni da zai gano shi. To ita ƙwarewa ko ba za ta zo ba sai ta yi gogayya, sai ka cuya. Hatta NYSC ɗin da ake cewa 'yan boko in sun gama makaranta 'yan tafi 'yan jami'a, ƙwarewa ce, amma sai mutum ya ga to gwamma abin shi a garin su, to a lokacin riba komai ba. A tura ka je can ka ga wani mutum wanda yake ba taɓa ganin irin rayuwa irin ita ba, ko ya fito da safe ya yi sa'an babanka, ya ɗauro tawul, ya riƙe ashuwaki, yana harkarsa, shi kuma a wurinsa bai laifi ba. Ko kuma ka je ka ga wani da ɗa da uwa suna kutubu. Duk dan ka gani ni'imar da Allah ya maka, ga rayuwarka ta goge, amma kada an tura kai NYSC sai ka dinga neman dan Allah da Annabi ka dawo garin ku. Shi ko babanka irin ma gindiyo sai ka dawo. Sai kwarewa ce aka zo aka rushe. Da ka addinin musulunci kwarewa wata aba ce, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake tabbatar da kwarewa. Lokacin da ya zo gaida wani mara lafiya, aka ce akwai likitoci guda biyu, to ne fi kwarewa?
Aka ce wasu tafi za ku tafi zai duba shi. Shi sa annabi ke duk wanda yake ba ƙwararre ba ya zo yi hukunci akan abu alhali ya san da ƙwararren ya biya. Amma yanzu babu. An fahimta. To da ka wajibi ne mu sani cewa ƙwarewa, gogewa tana da martaba da kima. Za ka taɓa jefar da ita ba, za ka wasa da ita ba. Ran da aka jefar da ita shi kenan. Ku duba Amerika, waɗannan tsofaffin diddigar ƙayar da kake kallon su kullum ba a tafiya da Bush ya zama shugaban ƙasa, wanda suka zama da ubansa su aka ɗebo masa don kada ya gargar, kada ya ganganci ya garaje ya ji haifar da ba daidai ba. Ko a fada an ka riƙa sarki sabo, banda yanzu da zamani ya canza, tsofaffin mutanen fadar nan su ne za su zaunar da shi su dinga ba shi ilimi don kada ya je ya ganganci. To har gobe na shi wannan ya ce har gobe, to Allah ya sa har gobe, har gobe da suke yi. To domin abin da ita lokacin da aka yi sarki a nan in ya ce zai tafi yawo, da suke ce da shi kai ba za ka mana yawo ba, ko ce za shi ƙofofin bai da kai, ko sai an kashe fitila suna ce ta shiga, in aka jima sai sauri ka fita. To amma yanzu babu ita wannan ƙwarewar da gogayyar nan, dole ne ka bata experience, dole ka bashi, dole ka bashi kima, ka bashi martaba. Ran da ka watsar da shi an yi hasara ce. Ku dubi Hamza masanin martanin da yaransa Nasiru Dukku, waɗannan dukansu a lokacin da suke ganiyarsu a labinci, in suka tashi mota majinta kawai za su. Amma yanzu ka ɗauki mota sai ka wata guda kana wurin makaniki, kuna ta shiri, kuna abota, an fahimta da sauransu. An gane kamar yanzu marsandi da ba bakanikin birkin marsandi zai shekara 20 bai gyara biyar ba, ban san ta yanzu, saboda mai baya lalacewa. A shekara 20 ba zai gaya maka lafiyar ƙwaya nawa mai gyara ba. Daga wajibi ne mu sani addinin musulunci akwai magana kan ƙwarewa, expert experience da ake cewa musu perfect, wanne yana nan har abu ba a wulaƙanta shi. An fahimta. To حدثنا فروة بن أبي المغراء قال حدثنا علي بن مسهر عن هشام بن عروة عن أبيه قال كنت جالسا عند معاوية، لا كسنت إلا زوني أو جم معاوية، فحدث نفسه ثم انتبه. Ya ja numfashi, ya ajiyar zuciya, sannan ya ce ya ajiyar zuciya, fahaddasa nafsahu, ya ajiyar zuciya, sun manta ba, sannan ya ce faƙala ya ce la hulma, babu hankali, babun abu a hankali, babun abu sannu-sannu, babu rashin garaje, babu haƙuri, babu kyakkyawar fahimta. Abubuwa ne 12 a nan. Shi yasa Ubangiji za ka ga alƙur'anin ka koma ya gaya wa mutum nawa ya gaya wa Halimu. Ba kowane annabi aka ce da shi Halimu ba, sannan kuma ba kowane mutum ya ce da shi Halimu, amma Mu'awiya Halimu ne, Halimu ne, saboda kuwa yana iya mallakar kansa, yana da hankali, yana da zurfin tunani. To annabawan da Allah ya ce da su Halim, in ka koma za ka ga me suka karantar da kai a Alkur'ani. Ubangiji ya sifata kansa da Halim. Da haka wannan sifa abubuwan nan guda 12 shine Mu'awiya ce la hulma, ba yanda za a yi mutum ya zama mai hankali, mai haƙuri na hankali, mai fushi na hankali, mai rashin garaje da gaggawa, mai bin abu sannu-sannu. A waɗannan suna nan guda 12 waɗanda Allah ya lissafa su a kan Annabi Ibrahim. Illa tajirbatun, sai da tajirba, sai da gogayya. Shi ka za ka ga wani lokaci a ta masu fatawa Ko mutane suna karatu, za a ga wani abin da suke faɗa a addini su karanta shi da zurfi ba, ba su fahimce shi ba, sannan ko ba sa la'akari da halakar da take cikin abin da za su faɗa ko fitinar da take cikin wannan abin da za su yi, kawai sai su faɗe shi. Shi ne shafi da yake cewa don mutum ya karanta sadara a takarda, kawai don ka buɗe littafi ka karanta shi ke ba shi ke. Za ka to da yawa sai mutum ya zama da cewar baya tsaya ya fahimci yadda karatu yake, ko ya fahimci yadda fatawa take, ko ya fahimci yadda tsarin ilmantarwa yake, kawai sai ya keto shi. Alhali kowane mutum da irin hankalinsa da tunani da kuma basira. To shi ne ya ce bi idu ha talatan sa uku na faɗa. Bayan da za a yi mutum ya zama mai hankali da basira da tunani sai da tajirba. Domin ka yi hasara yau, gobe ka shiri, ka faɗi, ka yi kuskure, ka gane kuskurenka, ka yi ba daidai ba, ka fahimta, ka yi tuntuɓe, ka tashi. حدثنا سعيد بن عفير قال حدثنا يحيى بن أيوب عن ابن زخر عن أبي الهيثم عن أبي سعيد رضي الله عنه قال أبو سعيد يقول لا حليم bayan da za a yi ka zama mai hankali da hikima da basira illa zu usratin, sai wanda ya tuntuɓe. Ka nemo ɗan kuɗin ka ka tara, wani ya zo ya damfare ka ya ce gobe wani ya zo ba za ka da shi ba, ko domin ka san me kake ciki. Ka shiga taron ɗaurin aure, in dai ba mahaukaci ba ne, sai an sace maka waya, kuma gobe ka sake zuwa sake sacewa, kuma mutum ya ce Allah ya sauke. Wannan baka da hankali. Ka zo masallaci da sabon takalmi an sace, kuma ku lokaci wallahi ko ana sace min takalmi ba da ba wannan tunan da kai, wannan baka da hankali, ba ka san darajar kuɗi ma cikin ko to ko ka shiga taron ɗaurin aure a yi maka sata, kuma ka zo ka ce a yi maka jaje. Me yasa zai maka jaje bayan kasa ana sata? Na to shi ne wanda duk yayi hasara shi ya san darajar kiyayewa. Su shi ne yake bayan da za a yi ka zama mai hankali, mai basira, mai tunani, mai tajirba illa zu usarsa, sai wanda ya tuntuɓe. Shi yasa idan uba ne wa ɗansa faɗa, a mafi yawan lokaci yana masa faɗa ne saboda shi ya san musibar da ya shiga, baya son ɗansa ya shiga. Ba za ka taɓa ganin namiji ana rigima aure a gidansa ya sa baki ba. In ko ka ji ya sa baki, sa shi aka hajiya ce. Amma namiji ba zai iya shiga cikin kai tsaye ba, sai dai a kotar wani linzami a ɓoye. Sai na zo kusa sai wanda ya tuntuɓe, wanda ya tuntuɓe ya tashi, ya tuntuɓe ya tashi, ya yi hasara ya dawo. Misali, a kan titi za a gane sai da wani littafi, "Why We Want You to Be Rich", Donald da shi da Kiyosaki, su biyu suka rubuta littafin, da Donald da Kiyosaki. So Donald ya yi hasara, ya yi hasara, ya shiga rigima, da ya miƙe shi da kansa alfahari yake cewa dole a dan ko yanzu na yi kuɗin da ban sake talauci ba. An fahimta, saboda ya shiga uku ya fito, ya shiga uku ya amma zai ga mutum ya shiga uku da hutu zai sake shiga wata sabuwa, da hutu zai sake shiga wata, kuma a gani masa jaji. An fahimta, kamar abin da mutane ba su so a faɗa ne, ka san sauranka rufin ƙasa ne, kuma ka san abin da aka gada kafin damuna ana cire ciyawa, ana gyara su ruwa, ɗebi ƙasa sabuwa ko a je a zuba. Kai shuru ruwa ya zo don me muka zuba, wallahi jiya tsaye muka kwana. Saboda Allah, ko mutane a lungu sun san cewa idan damuna ta kusa za a je a kwashe kwata, hanya ta yi kyau, ruwan damuna zai wuce. Amma an yi shiru an ƙyale, sai ruwa ya zo ya cika ya samu garu ya faɗi. Za ka fi daga ruwa ne maka gyara. An fahimta, an gani. Wato hasara wani lokaci mutane su suke siyanta da kuɗin su su biya, da kuɗin su suke siya su biya, amma kuma sai su zo su ɗora wa Allah. To shi ne ake cewa bayan da za a yi ka zama kan samu gogewa da ƙwarewa sai idan ka yi kurakurai.
Ka gane kurakuranka, sannan ne za ka zo daga baya. Illa zu usratin, sai wanda ya yi tuntuɓe, ya yi tuntuɓe. Wala hakimun, bayan da za a samu mai hikima, illa zu tajribatin, sai wanda ya yi gogayya sosai. حدثنا قتيبة قال حدثنا ابن وهب عن عمرو بن الحارث عن دراج عن أبي الهيثم عن أبي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم. الحمد لله.
Salamu alaikum.
وعليكم السلام.